Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 53. Kuma ala kulli halin, nufi da niyya shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mallakar su, ake mulkin su, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta zo da ikirarin ta zo na ta faɗa da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki ta sarrafa dukiya bisa ga amana da adalci da sanin ya kamata da ihsani, kuma ta zo da take na gwamnati akan faifai kowa ya gani. Tabbas ya zuwa yanzu kowa ya gani, kowa ya taɓa, kowa ya fahimta, kuma kowa ya hankalta. Wannan fitowa ita ce fitowa ta 53, kuma ala kulli halin tana ɗauke da labarai masu sahihanci, masu takaddu, takaddun da suka fito daga hannun gwamnati, takaddun nan da sanya hannun gwamna da sanya hannun kafi gwamna, kafin mataimakin gwamna Mustapha Inuwa, da kwanan wata da kuɗin da aka ce an karɓa. Wannan fitowa ta 53 fitowa ce za ta ba ku labari daki-daki ta irin yadda aka yi watanda da kuɗin tsaro na jihar Katsina tsakanin shekara ta 2015 watan 6 zuwa watan 4 ta 2020, cikin wata 59. Idan masu kallo ba su manta ba, cikin fitowar ne ta farko-farko na buga wannan feji 15, inda wata bayan wata, kwana bayan kwana, shekara bayan shekara, yadda na baku labarin cewa cikin wata 59 an banzatar, an wulaƙantar, an sata, an yi watanda, an yi sama da ƙasa da kuɗi fiye da biliyan 52 da sunan tsaro a ƙarƙashin ofis ɗin Mustapha Inuwa. Wannan abun shi ya jawo Mustapha Inuwa ya zo Abuja, ya zo Kaduna, ya yi tare 'yan jarida a Katsina, yake ƙarya cewa wannan abun da na buga feji 15 wanda ya nuna yadda ya kashe kuɗin tsaro dukkan su ba gaskiya ba ne ba. To na dai fara nuna muku magana ta Lambar Rimi. Dukkan abin na faɗa da game da Lambar Rimi a nan ciki, na buga muku ƙasidin da Mustapha Inuwa ya rubuta ya kai ma gwamna akan maganar Lambar Rimi, kuma aka ba shi izini kuma karɓi kuɗin nan. Wannan list ɗin ya yi daidai da mamai ɗin Mustapha, duk wanda ke duba ya duba. Sannan ya anshi fiye da miliyan 800 game da masu gadi guda 10, 'yan sanda guda 10 mobile, a matsayin kuɗin gadin Lambar Rimi, cibiyar ba da wuta mai aiki da iska. Wannan shine kuka gani a wata fitowa ta baya. A fitowar yau zan ƙara baku cikakkun takardu shekara 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, wanda ya tabbatar da banda kuɗin Lambar Rimi, Mustapha Inuwa ya karɓi wasu kuɗi wanda adadinsu ya kai biliyan 2 Da miliyan 350 da dubu 457 da naira 523. Da wane suna? Dukkansu ya kai su ne da sunan, ya karɓe su da sunan KTSG, Katsina State Government Monthly Assistance to Security Agencies for Security Intervention Program and Security Surveillance. Bi ma'ana, ya karɓe su a matsayin kuɗin da yake baiwa jami'an tsaro-tsaro daban da cibiyoyin jami'an tsaro daban-daban, wanda ake ba su duk wata a matsayin tallafi, agaji, gudunmuwa domin kare dukiyoyi da rayuka da mutuncin mutanen jihar Katsina da kuma sanya ido a kullum. Ya fara ansa kuɗin nan ne tun shekara ta 2015, tun watan 6, tun watan 7 ya fara ansa kuɗin nan. Amma kafin nan, kisan kuɗin tsaro na jihar Katsina ana kisan su wuri 15. Na farko, tallafi da agaji da taimako da ake ba cibiyoyin tsaro da ke Katsina na sojoji da na 'yan sanda da na DSS da na civil defense da na vigilante da na Miyetti Allah. Su ake ba kuɗaɗen nan, da sunansu ake karɓar kuɗaɗen nan, kuma kowane akwai adadin da Mustapha ya ce yana bashi. Abin da zama da sauƙi shine Mustapha da kansa a farkon wannan shirin mun sanya muku muryar Mustapha ya yi ikirari da kansa cewa ko kwabo zai bayar na security sai wanda ya ba kuɗin nan ya sa hannu. Ku saurare shi ku ji.
Ina so mu fahimci wani abu ɗaya bisa ga ɗabi'a mu ga al'adar mu. Duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi, ko a shi matsayin shi da tallafi, ko a matsayin inda yake wakilta, wallahi sai ya sa hannu.
To kun ji abin da Mustapha ya ce. Saboda abin da muke jira, wa'annan kuɗaɗen da za mu faɗa yanzu, Mustapha ya kawo mana sa hannu. Kowace shekara mun ƙididdige kuɗaɗen da ya karɓa, ya kawo mana sunayen waɗanda ya ba kuɗin nan da sunansu da sa hannunsu da kwanan wata da kuɗin da ya ba su da signatures, tunda shi ya ce in ya bayar sai an karɓa. Sau guri 15 ake kashe kuɗin tsaron Katsina. Taimako, agaji, tallafi zuwa ga jami'an tsaro na sojoji da DSS da 'yan sanda da civil defense da vigilante da Miyetti Allah. Sannan ana kashe kuɗi akwai da ke ce ma joint security operation, operation na haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro daban-daban. Su ma akwai sunayensu. Ya ce sojoji da 'yan sanda da DSS da vigilante da civil defense sukan yi haɗin gwiwa su je su yi aiki na security. Sannan yana kashe kuɗi akan abin da ake ce ma sundry security operations. Operation ne daban-daban, kala daban-daban, su ma ana ba su kuɗi. Sannan yana kashe kuɗi akwai abin da yake ce ma show of force. Kawai a farka wata rana sai a ce ana so 'yan sanda da sojoji da vigilante su shiga motoci, su hau motoci, su hau mashina, su zaga cikin garin Katsina da hanyoyin garin Katsina na shiga da na fita, su zaga su nuna mutane cewa shirye suke ko ta kwana, a yi ta sa jiniya. Shi ma Mustapha na fitar da kuɗi maƙudai a kan irin wannan abin. Kuma yana fitar da kuɗi a matsayin wani operation, operation da sharar daji. Kawai za a farka ya fitar da kuɗi maƙudai manya, ya ce ya bai wa 'yan sanda, ya ba sojoji, ya ba DSS, ya ba civil defense, ya ba vigilante, ya ba 'yan banga, wasu je su yi sharan daji. Kuma yana cire kuɗi da sunan wani operation mai suna Operation Mesa. Da kanshi wata rana akwai kasida za mu karanta muku, yake cewa Operation Mesa bai da tasiri yanzu, bai da amfani, ya lalace. Duk da haka ya ci gaba da ansa kuɗi da sunan Operation Mesa. Daga cikin kuɗin tsaro ana fitar da kuɗi ana ma APC hidima in za a yi zaɓen cike gurbi, ko in za a yi zaɓen rally, ko idan wasu za su fitar daga PDP su koma APC, kowane akwai kuɗin ake bashi. Kuma ana ɗaukar kuɗin security a biya kuɗin hayar ofisoshi daban-daban daban na PDP. Kuma ana ɗaukar kuɗin security a baiwa party, tun daga chairman na party har duk wani official na party, ba wanda ba a ɗabi kuɗin security aka bashi ba cash. Ana ɗaukar kuɗin security ɗin nan ana hidimomi na party gabas da yamma, kudu da arewa, dare da rana, safiya da maraice, amma kuɗin security ne ake ma APC da jami'an APC da fatin APC na jihar Katsina hidima. Sannan ana ɗiba kuɗin APC ana kai gwamna Shema ƙara. Akwai takardu da sa hannun gwamna da sa hannun Mustapha Inuwa, wanda duk lokacin da za a kai gwamna Shema ƙara kotu, in dai zai shiga kotu, sai a fitar da kuɗi maƙudai, daga miliyan 5 ya koma miliyan 8, ya koma miliyan 20, ya koma miliyan 30, ya koma miliyan 56. Shiga gwamna kawai awa 1, awa 2 a kotu. Haka Mustapha ya riƙa zarar kuɗin security da sunan za a kai gwamna Shema ƙara. Sannan akwai kuɗin da ya riƙa fitarwa da sunan yana ba Miyetti Allah, ko za su yi taro na ƙasa, ko za su yi taro na jiha, ko kuma a matsayinsu na masu yin sulhu tsakaninsu da gwamnati da masu riƙe da bindiga. Ina fata 'yan Miyetti Allah za ku saurara ku ji da kunnen basira irin kuɗaɗen da ake zara da sunanku daga kuɗin security daga cikin ofis ɗin Mustapha Inuwa ana cewa ana baku. Sannan akwai kuɗi da ake cirewa daga kuɗin security ana baiwa masu yin sulhu tsakanin gwamnati da masu ƙada bindiga. Akwai rana ɗaya da aka ce an cire miliyan 425 daga ofishin Mustapha, ya rubuta ma gwamna, gwamna ya ba shi izini, aka ce wannan kuɗin an cire su ne za a ba masu yin sulhu tsakanin gwamnati da masu riƙe da bindiga, wato an ba da shi a matsayin kamisho na 'yan sulhu. Sannan akwai kuɗin da ake cirewa na biyan compensation. Kawai za a rubuto labari a ce ranan kaza ga watan gari ga watan kaza a gari kaza 'yan bindiga sun ba da sun kashe mutane, ba a faɗin sunayensu, sun kashe mutane biyar, sun ji mutane biyar rauni. Saboda haka gwamna ya ba da izinin a je a biya su diyya, a ba su kuɗin magani. Su ma akwai irin wannan kuɗin daga cikin kuɗin security ake cirewa. Sannan daga cikin security aka riƙa cire kuɗi da sunan cewa za a biya masu gadin gidan shugaban ƙasa da ke Daura. Wai wannan gidan wanda shugaban ƙasa ke zuwa cikin 'yan wasu lokuta, ba koyaushe ba, shine Mustapha yake cewa yana biyan mutane 62 kowane wata kuɗin albashi. Shi ma littafi ne guda duka gwamna ya sa hannu ya ba Mustapha izinin ya biya wa'annan kuɗi. Sannan muna so mu ga tabbacin ko mutane 62 ke gadi gidan shugaban ƙasa kullum a Daura. Muna so mu ga sunayensu, muna son mu ga signature ɗinsu, muna son mu ga cikin shekara 5 da wuce nawa aka ba kowa. Sannan akwai kuɗin da ake cirewa na kyautatawa, kawai kyauta. Kaga cikin kuɗin security Mustapha Inuwa ya dirmiya hannu ya ce jami'an tsaro na sojoji sun kawo ziyara Katsina, mun ba su kyautatawa ta kuɗi kaza, ba ƙananan kuɗi ba. Jami'an sojoji sun zo Katsina, mun ɗauki kuɗi na kyautatawa mun ba su daga kuɗin security. Jami'an DSS sun zo Katsina, mun ba su kuɗi daga cikin kuɗin security na kyautatawa. Haka ya riƙa kyauta. Kwamishinan 'yan sanda da ya zauna jihar nan an mai transfer ya tashi, na yi mai hasahi na miliyan kaza. Kwamishinan 'yan sanda mai ci yanzu na ba shi miliyan 50 na agaji. Mai kula da prison na Katsina na ba shi miliyan 70 na agaji, na ba shi miliyan 7 na agaji, na ba shi miliyan 10 na agaji. Civil defense Na ba su kyauta ta kuɗi ta agaji a matsayin kaza. Na ba Road Safety kuɗi kaza a cikin kuɗin security. Sannan akwai kuɗi da ake cewa ya ba da don Sarkin Katsina ya ce rangadi, miliyan 165, wanda mun diba cikin akawun ɗin Emirate babu wa'annan kuɗin. Sannan ya ba da kuɗi wai an ɗauko hayar jiragen sama sun zaga ƙananan hukumomi 34 da dare. Ko in sun zaga dare, uban wa za su gani daga sama? Sannan wai an ba da kuɗi, wannan kuɗin na zagarin Katsina, cikin awa ɗaya ya ɗauki kuɗi fiye da miliyan 375, ya ce wai su ne aka zagaya jihar Katsina, cikin garin Katsina aka ba masu jirgi. Sannan ya ƙara ɗauka wasu kuɗi miliyan 675 da sunan wai an zaga ƙananan hukumomi 34 a cikin dare da jirgi don a tabbatar da tsaro. Haka Mustapha Inuwa ya riƙa kassara kuɗin tsaro a Katsina. Kuma insha Allahu, wallahi duk wa'annan biye-biyen da aka ce an yi guda 15, wallahi kowannensu akwai takarda. Daga nan zuwa fitowa ta takwas nan gaba, ban ƙara yin komi in dai ba abin da ya taso na emergency ba, sai na ba ku sala-sala, chapter-chapter, fanni-fanni, suna-suna na dukkan yadda aka kashe kuɗaɗen security da sunaye daban-daban. Sai in bakku ku yi makanku ƙiyamar laili. Yau na farko abin da za mu shi ne kuɗin da ake baiwa jami'an tsaron Katsina, sojoji, 'yan sanda, civil defense, Federal Road Safety, NDLEA, prison, immigration, OC Mobile, vigilante. Wa'annan mutanen duk wata sai Mustapha Inuwa ya fitar da kuɗi sunansu. Gashi shekara ta 2015, kai ka ce kamar duka kenan, watan 6 suka shigo cikin gwamnati. A watan 7, 9 ga watan 7, sai Mustapha Inuwa rubuta ma mai girma gwamna ƙasida mai reference SEC 28 volume 11 page 572. Mai girma gwamna, ina neman ka bani miliyan 24 don in baiwa jami'an tsaro kuɗin tallafi da agaji don su ci gaba da kulawa da tsaron jihar Katsina. Miliyan 24. Ran nan mai girma gwamna ya ce a bashi miliyan 24. Suwa zai ba? Sai ya ce zai ba 'yan sanda miliyan 13, zai ba SSS miliyan 3, zai ba sojoji miliyan 3, zai ba civil defense miliyan 2, zai ba Road Safety Commission 500,000, zai ba NDLEA 500,000, zai ba prison 500,000, zai ba immigration 500,000, zai ba OC Mobile 500,000, zai ba vigilante 300,000. Mai girma gwamna ya rubuta ran nan ya ce ya ba da izini a bashi, ya karɓi kuɗin nan don sun fito a cikin bank statement na banki. Watan 7, kila mai wayo ne, sai ya ƙetare watan 8, sai ya koma watan 9, sai ya nemi izinin gwamna ya bashi wannan dai kuɗi miliyan 24. Gwamna ya sake bashi miliyan 24, ya ce yadda ya raba na farko na watan 5, na watan 6, a watan 7, haka zai raba na watan 9. Haka ya raba su kamar yadda faɗa muku ɗazu. Sai ya ƙetare, bai ƙetare wata ba kuma sai watan 10, sai ya ƙara buƙatar dai wa'annan kuɗi miliyan 24, kuma ya faɗi sunayen wa'annan cibiyoyi, kuma kasan bai canza ba, aka ba shi miliyan 24. Wannan daga watan 10 bai ƙara an sako kwabo ba. Ai sai aka koma shekara ta 2016, ba guyin guyin ba taimai in ji kura, kamar duka ya ƙara rubuta dai ƙasida, ya ce mai girma gwamna, ranar 4 ga watan 1, ana gama sabuwar shekara, 4 ga watan 1 2016, Sai ce mai girma gwamna yana neman ya ba shi izinin dai wannan kuɗi miliyan 24 saboda a biya wa'annan jami'ai na SSS da 'yan sanda da civil defense da sojoji da Road safety, NDLEA, prison, immigration, CO mobile, OC mobile, vigilante. Gwamna ya ce na baka saboda a ba su ma kuɗin nan a cikin gaugawa. Haka gwamna ya rubuta. Wannan takardar shekara ta 2015 na sa muku ita tare da murya. Ta 2016 na sa muku ita da wannan murya. 17 na sa muku, 18 na sa muku, 19 na sa muku. Na sa muku ta shekara 5 jere, shekaru 5. Ku bi su ɗaya bayan ɗaya, za ku ga ƙasidan Mustapha Inuwa da sa hannunsa da sa hannun gwamna da inda gwamna ya amince. 4 ga watan 1 2016 aka ba shi miliyan 24. 10 ga watan 1, jama'a ku saurara, 4 ga watan 1 ya anshi miliyan 24. 10 ga watan 1, kila gwamna ya manta, kila kuma bakin su ɗaya, amma bayan kwana 6 sai ya sake rubuta kasida, ya sake rubuta sunan wa'annan dai 'yan sanda, sojoji, a civil defense, SSS, F duka. Ya ce yanzu yana so a bashi miliyan 40 bayan kwana 6 da an san miliyan 24. Gwamna ya ce mashi na yadda. Aka fitar da kuɗin nan, fitar da kuɗin nan sun fito daga a cikin bank statement, kuma ina da release nasu. Kai sai aka tafi ina aka je, sai ya koma 4 ga watan 3. Kun ga ya ƙetare February, ya ƙetare watan 2, 4 ga watan 3, ko wani imani ne ya zo mashi, ko wata wasiya ya ji, kawai sai da su ce mai girma gwamna, mai girma gwamna, na mai da kuɗin nan daga naira dubu miliyan 24, daga miliyan 40, ina buƙatar ka bani kuɗin su kuma miliyan 17,500. Zan ba sojoji miliyan 3, SSS miliyan 3, police miliyan 6,500,000, NSCDC miliyan 2, FRSC 500,000, NDLEA 500,000, prison 500,000, immigration 500,000, OC mobile 500,000, vigilante 300,000. Wa'anda aka yi madakkel su ne sojoji da 'yan sanda da SSS. Saura kuɗin suna ne da yake. Ai Alhaji, ana shiga kuma wata rana wannan 3 ga watan 3 fa, sai kuma ya sake komawa 18 ga watan 3, bayan sati 2 sai ce mai gina magona, na ƙara mai da masojoji da kowa kuɗinsa, har ma na ƙara musu, na mai da tallafin da ake ba su miliyan 40 yanzu a wata. Saboda a wannan watan na uku ka bani izinin miliyan 40 in baiwa sojo, in baiwa 'yan sanda miliyan 13, in ba SSS miliyan 9, in ba sojoji miliyan 13, in ba a NCDC civil defense miliyan 2, in ba Road safety 500,000, NDLEA 500,000, prison 500,000, immigration 500,000, OC mobile 500,000, vigilante 300,000. Mai girma gwamnati ce na yadda. Cikin wata ɗaya shi ma an shi sau biyu. A sai ya ƙetare watan 4, sai ya koma watan 5 shekara ta 2016, sai ya ce da yana buƙatar miliyan 40. Gwamna ya ba shi miliyan 40 a kaso irin wanda ya saba na baya. Ai sai mutumin ka ya ci gaba watan 6, 19 ga watan 6, sai ya sake dawowa a ce a koma na mai da kuɗi miliyan 24 kuɗin da. Gwamna ya ce na baka ran miliyan 24. Watan 6 aka ba shi kuɗin nan da sunayen dai wanda aka saba, 'yan sanda, police, civil defense da sojoji. Alhaji, watan 7, 11 ga watan 7, sai mutumin ku ya ce ma gwamna ina son kuɗin nan su koma miliyan 43. Gwamna ya ce na baka ka biya miliyan 43. Aka ba shi miliyan 43,720,000. Wannan watan 7 dai, 11 ga watan 7 ya anshi miliyan 43,720. Sai ya koma kuma 16 ga watan 7, bayan kwana 5, sai ya ce ma gwamna na ma ina neman ƙarin kuɗi Miliyan 21, inda ya ƙara ba SSS, Civil Defense, Army, Road Safety, Vigilante, Immigration, FIA, Road Safety da sauransu. Gwamna ya ce na amince a baka miliyan 20, a ƙara ma miliyan 21. Ha? 1 ga watan 8, 1 ga watan 8, bayan kwana 14, sai ya ce ya ƙara mai da bukatarsa miliyan 24. Gwamna ya ce a baka miliyan 24. Suwa za ka ba? Ya ƙara dai faɗin wa'annan sunayen cibiyoyin jami'an tsaro. Sai kuma ya koma 27 ga watan 8, 2016, sai ya ce yana buƙatar miliyan 40 kamar yadda aka saba ba jami'an tsaro tallafi. Gwamna ya ce a ba su miliyan 40. Ai Alhaji, da aka kai watan 8 ake ci muku, 27 ga watan 8 ya ce yana buƙatar miliyan 40. Alhaji, 29 ga watan 8 sai ya ce yana buƙatar miliyan 50 da dubu 802 da dubu 500 da naira 500. Gwamna ya ce na da abaka. So tsakanin 27 zuwa 29, abin da ya ansa kusan miliyan 100 ya karɓa cikin kwana 2 da sunan sojoji, 'yan sanda, civil defense. Ha, watan 9, 9 ga watan 9, sai ya sake rubuta, sai ya ce yana son miliyan 24, sai aka bashi. Kidahumin naku, 11 ga watan 10, sai dawo ya ce ya rage ma sojoji da 'yan sanda da civil defense da NSCDC, ya mai da kuɗin da yake ba su kowane wata zuwa miliyan 12 da dubu 53 da 877. Gwamna ya ce eh, to a yayi daidai, a ba su. So wannan watan sai aka bashi miliyan 12. Ha, watan 14 ga watan 10 sai ya dawo, ina jin kanshi ya saba da zaluncin kuɗin lambar Rimi, sai ya ɗauko irin kuɗin da yake ɗauka na lambar Rimi, miliyan 20 da dubu 466, sai ya ce mai girma gwamna, na mai da kuɗin sojoji miliyan 22, miliyan 20 da dubu 466. In ka ɗiba irin wannan kuɗin an karɓe su ƙarƙashin lambar Rimi, su ma zai ba sojoji da 'yan sanda da civil defense. Ai Alhaji, ana shiga 3 ga watan 11, wala sai gogon ya rubuta ma gwamnati cewa tsakanin sojoji da SSS da 'yan sanda da vigilante da civil defense, yana neman a bashi miliyan 68 da dubu 40 da 304 ne da kobo 20. Zai raba ma 'yan sanda miliyan 17 da dubu 659 da 773, SSS miliyan 5 da dubu 528 da naira 687 da kuma 50, sojoji miliyan 19 da dubu 342 da naira 206 kobo 20, civil defense miliyan 7 da dubu 714, sannan vigilante miliyan 4 da dubu 650. Gwamna ya ce na yadda a baka kuɗin nan miliyan 68. 3 ga watan 11, wannan kuɗin fa 3 ga watan 11 rubuta su da safe, 3 ga watan 11 da yamma sai ya ƙara rubuta irin wannan buƙatar ta miliyan 68 da dubu 40, aka sake ba shi gasa hannun gwamna, gasa hannun Mustapha. Sannan ƙarshen shekara, kuɗin baya baya adabo tsohuwar shekara, 28 ga watan 12, sai rubuta ma gwamna ya ce yana son a bashi miliyan 52 da dubu 73 da naira 106 da kuma 20. Mai zai da su? Ya ce zai baiwa 'yan sanda miliyan 17 da ɗoriya, SSS miliyan 5 da ɗoriya, sojoji miliyan 14 da ɗoriya, civil defense miliyan 7 da ɗoriya, vigilante miliyan 4 da dubu 650. Gwamna ce na da abaka. Ya zuwa ƙarshen shekara ta 2016 ya karɓi kuɗi miliyan 633 da dubu 276 da naira 523. Shekara kuma ta 2015 ya karɓi kuɗi miliyan 82.
Amma da sauran kallo rana da mati zai